C'est terminé. Wannan jirgin da kuke gani ya tashi a sama, sojojin Amerika ne a ciki da suka bar Niger zuwa can ƙasar su Amerika. Tun a watan Mai aka fara yin tsare-tsare ta yadda sojojin Amerika su ma za su bar Niger ne gaba ɗaya kamar yadda sojojin Faransa suka bar Niger. A watan Mai da aka yi waɗannan tsare-tsare, an samu wata tawaga daga cikin sojojin Amerika da suka bar Niger, amma yanzu gaba ɗayansu ne aka cike bayanai akan yadda za su bar Niger, kuma ko su ne kuke gani a cikin wannan jirgin sama ya tashi da su zuwa can ƙasar su Amerika. Da gaske ne sojojin Amerika sun fita sun bar Niger yanzu, saboda su ma an ga babu wata fa'idar su a cikin Niger. Duk da cewa an san Amerika babbar ƙasa ce a idanun duniya, ana ganin cewa sun ci gaba a fannin teknoloji ko kuma a fannin kayan aiki na soja, ana ganin cewa sun ci gaba sosai. Amma duk da wannan presence ne su a cikin Niger, babu abin da ya sauya ma Niger kenan. Idan muka ga cewa ƙasa irin America ma tana cikin Niger ta kasa yin komai, ana ai sai mu fahimci cewa ba wai sun kasa yin komai ne ba, kawai dai ba su yi komai ne ba. Kenan wannan sai mutane suka ga ai su ma ba su da wata fa'ida kenan, ya kamata a kore su kamar yadda aka kore sojojin Faransa kenan. Domin da a ce a can ne ƙasar su America suke, tabbas ba za su yi aiki ba kamar yadda suke yin shi a nan Niger, kamar irin yadda suke sakaci da aikin su a nan cikin Niger. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa su ma aka kore su. Bayan an kore su, sojojin Niger sun yi bayani wanda aka wakilta. Akwai muhimman abubuwa guda biyu zuwa uku da ya kamata a ce kun sani. Abu na farko shine sojojin Niger sun bayyana cewa wannan wai baya nuna cewa an yanke alaƙa ne gaba ɗaya da Amerika da Niger kuma. Kasancewar yanzu babu sojan Amerika ko guda, domin hatta ma base militaire ɗinsu na ƙarshe da ake kira D101 da ke can Agadez, shi ma gaba ɗayan shi ne suka fita suka bari suka tafi a can Amerika, an kore su kenan. Suka ce wannan baya nuna cewa wai an kawo ƙarshen alaƙa ne Amerika da Niger kuma, kamar yadda aka kawo ƙarshen alaƙa Faransa da kuma Niger kenan. Saboda sun ce yanzu akwai accord na militaire kuma tsakanin Amerika da kuma Niger, duk da cewa an kori sojojin Amerika daga cikin Niger. Amma sanin mu ne cewa Faransa da Niger yanzu babu wani accord kuma na meye bale ma a kire ma accord militaire ciki, babu wata alaka kenan da ta yi sauran yanzu tsakanin Faransa da kuma Niger kenan. Suka ce ba wai irin wannan yanke alaka ba ne ake da ƙasar Amerika kuma, su har yanzu akwai wani accord militaire tsakanin su, har yanzu suna iya tattaunawa akan wasu strategy domin ƙara bunƙasa tsaro a cikin Niger kuma. A taƙaice ba dai kamar yadda aka yi ma Faransa ba kenan. Abu na biyu da ya kamata ku sani shine bayan sun fita daga cikin base militaire ɗinsu na ƙarshe da suka yi wanda ake kira D101 da ke can cikin babban birnin Agadez, sojojin Niger sun tafi sun bincika ko ina a cikin wannan base militaire ɗin domin su bincike abubuwan da suka bari da kuma sanin irin abubuwan da ake samu a cikin waɗanda za su iya illata jama'a misali, ko kuma abubuwan da dai suna da ban mamaki. An tafi an bincika gaba ɗaya. Abu na uku da kamata a ce kun sani shine yanzu wannan base militaire da suka bari yana kan control ɗin sojojin Niger ne kenan. Kada ku manta ku danna j'aime, ku yi abonné, sannan kuma ku yaɗa wannan bidiyo ta yadda mutane da yawa za su amfana da shi.